Zaman lafiyan ya mace shine ta bi Allah, ta bi manzon Allah. Zaman lafiyan iyaye, ku ɗora 'ya'yanku akan shari'a, akan addini, su zama masu mutunci, su zama masu kima. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, wallazi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban min indihi thumma la tad'unnahu fala yustajabu ko yastajibu lakum. Ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani akan mummuna. In ba haka ba, saura kiris, in dai kuka ga barna ba ku hana ba. Daga cikin barna akwai tabarruc, bayyana tsiraici na mata, bayyana ado, fitina. Kuka yi ta kallo, ba ku kame idanku ba, kuka yi sa a yi, ba ku hana ba. Saura kiris Allah ya aiko muku da iqaban, uquba, azaba min indihi, daga gare shi. Sannan ku daga hannu ku ta roƙon Allah, bai zai amsa muku ba. Shine halin da muke ciki yau. Duk kamewanka, in ka fita sai kaga abin da Allah baya so. Da sun ji wa'azi, mata sun kiyaye, sun nuna bambancin su masu sallah ne, sun nuna su suna da annabi, sun nuna su suna da shari'a, sun nuna su suna da addini, da sun huta, sun hutar da kansu, sun hutar da wasu. To amma ya lait, yanzu ba Allah ake neman shawararsa ba, ba manzan Allah ake neman abin da ya faɗa ba. Mai rayuwa ta zo da shi, mai duniya ta kawo, me zan yi na burge, me zan samu.